Wata gaba na Alhaji Audu ya haɗa tsakanin Shaƙe da ɗan Zakalkala. Wannan gabar Alhaji Audu ya haɗa ta Bahagon Umaru da Shaƙe. Ga damben nan dai, dambe ce wadda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Maliki a Argungu a cikin garin Ogere. Tsakanin Wasiƙa ɗan almajirin Balangada na ɓangaren Arewa Jamus, shine mai hula a kansa, shine mai safa a kafansa, shine daga ɓangaren Arewa Jamus. Sai shi Aljanin Dila, Aljanin Dila shine daga ɓangaren Gurmaɗa, sannan shine daga ɓangaren Gurmaɗa, shine yake wakiltar Gurmaɗa. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman ɗan Maliki Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai. Isa mai naman shanu Wuci, jihar Sokoto, mazauni Ogere, wanda ya koma Benin zama, ka sa idan ka akan wannan damben.
Allah ba mai rabo sa kai sarauta, sarauta ba mai sai Allah. Wallahi wasiƙa, wasiƙa sai ka waƙe gwailayenka, wallahi sai ka waƙe gwailayenka a biya makallata. Ni na sa hannun zuwa ba rami. Sabon shekara, sabon dambe. Ta ga da kariya, Ubangiji Allah kare faɗuwa, Ubangiji Allah ƙata, amma kuma a tashi a kai. Gaishe ka. Sama 1000, ƙasa 500, a raba biyu. Ai tare, ai tare, ai tare.
Ko kuma gobe Lahadi ne.
Wallahi ba.
Da za a fafata guda bakwai na manya.
Haka. Lawalin Jibiya.
Na je hatsari.
Yana kallon ka. Tau haka fela babban wando ta ga da kariya, Ubangiji Allah kare faɗuwa, Ubangiji Allah ƙata, amma kuma a tashi a kai. Wallahi sarauta dan ba ku ba haka yake ba, a yi ta ta kare, a ba maza matarsu wa kaje wa kazo.
Wanda bai haka zuwa
Za a baka amarya da bake ango, baka amarya da bake ango, za a biya makallata ƙaramin ciyama, za a yi tashin gwaran zabo, za a haɗu. Sarauta wasiƙa, sarauta wasiƙa.
Bai kai ba, bai kai ba.
Ya dawo wasiƙa, sai kaya a hankali. Wasiƙa sai ka maɗe gwailayenka. Wallahi kuɗin damban ma na mai dambe ne. Sai ka saki, to ka saki, kana saki, a koma, a koma, banda mun kai, banda mun kai, a koma, a sake komawa, a sake komawa. Sanin bugu shi ne kila fa, wallahi sanin bugu shi ne kila. Haka sarauta, haka sarauta. Wallahi wasiƙa ya ne sarauta wasiƙa. La hawla fi shatin lahi. Wani ko ya mutu ya wani wai ya ne uba. Dogon ɗan ladi na geza, dogon ɗan ladi na geza, gurmaɗa na ce a sha kunu, a sha faga ciki. Sauran Allah isa wa iska sarauta. Wallahi wai kai dan maraki ka tuka da mayan shanu. Haka haka, to kana sake, ai tare, ai tare, ai tare. A mutu juna mana. Haka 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 haka. Ya isa haka.
Ga wata gaba na Alhaji Audu ya haɗa, wanda dan bai tsawon lokaci ba a taɓa yi ne ba, tsakanin shi dogon ɗan ladi na geza na ɓangaren Gurmaɗa, shi ne daga jeren wando baki sannan da jan kyalle a kansa, sai shi dogon Bahagon Audu, dogon Bahagon Audu wanda aka fi sani dogon shegiyar mota, wanda duniya ta riga ta san shi.
Ya yi gumurzu, ya yi gumurzu, ya shiga cikin manya, ya shiga cikin manyan kuraye, ya fita, ya je Argungu a damben mota, ya yi ɓanna, duk wani mai wahala faɗuwa. Dogon shagiyar mota sai da ya ƙoƙari ya kashe shi, daga can ya dawo Ogere a gidansa, dama Ogere gidansa ta, yau ga dambe ya haɗa shi, dambe ya haɗa ya da hida Dogon Ɗanladi na Geza. Dogon shagiyar mota.
Wala uba kai ba ba kai.
Dogon Bahagon Audu Argungu kenan, dogon shegiyar mota. Wanda yake ya je cikin manya-manyan arna, ya yi gumurzu, ya buga wuta ta wace a damben gasar mota. A damben gasar mota na mai girma gwamnan jihar Kebbi a cikin garin Argungu. Ya yi gumurzu, ya kashe na kashewa, ya fitar da na fitarwa. Yanzu kuma ya dawo cikin garin Ogere. Dogon Ɗanladi na Geza yana ganin kamar wuya ne ya yi ƙarfi, ya je ya kamo shi. Ga damben nan dai an je samala ta farko, ana cikin turmi na farko. Damben da ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Maliki a Argungu a cikin garin Ogere. Isa mai naman shanu jihar Sokoto, mazauni Ogere wanda ya koma Benin zama. Ka sa ido ka kan wannan dambe, wannan mai dada a kan sa mai safa a kafa shi ne dogon shegiyar mota daga ɓangaren arewa Jamus, sai shi Dogon Ɗanladi na Geza. Dogon Ɗanladi na Geza shi ne mai jan kyalle a kansa, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga damben nan dai. Dambe ne wanda ake ɗauki ba daɗi a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai ana cikin sama ta farko, ya kai dawa Dogon Ɗanladi na Geza, Dogon Ɗanladi na Geza ya kai dawa, ya kai dawa mai kyau, ya kai hudawa mai kyau Dogon Ɗanladi na Geza. Inda na hango dogon shegiyar mota yana tsare gidansa, yana amfani da tsayin da an gare shi. Dogon Ɗanladi na Geza yana amfani da tsayin da an gare, yana kai dafa mai kyau. A Dogon Ɗanladi na Geza yana gwada mai lokaci da zamani. Ga dambe nan dai, na hango shi ya kai tokara. Dogon Ɗanladi na Geza ya kai tokara, ya kai tokara mai kyau. Tokara yake kai Dogon Ɗanladi na Geza a wannan dambe. Yana amfani da experience nashi akan wannan damben da suke buga, inda na hango Baba Ibadan ya kai kwance a wannan damben.
La hawla fi shatin lahi. Na nasa zabura kai kallo. Tandan, tandan, tandan. Wallahi, Allah Ubangiji ya ba mu rabon sa'a. Dogon Ɗanladi na Geza.
Ga damben nan dai ana cikin turmi na farko har yanzu.
Daga ɓangaren
Ana cikin sabala ta farko.
Babu ruwanku. Wallahi Babu ruwanku.
Ɓangaren kudu. Ba ruwanku.
Rabo sa'a.
Jamus da Gurmaɗa.
Laptop, ciniki ya riga Tsakanin Dogon Bahago
Jamus da Gurmaɗa. Ake wannan ɗauki ba daɗi. Dogon Ɗanladi na Geza tokara yake kai mai kyau. Ga damben nan dai dogon shegiyar mota. Dukan iska yake yi. Dukan iska yake yi Dogon Ɗanladi na Geza.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Ga damben nan.
Haka, haka.
Ana cikin turmi na farko.
An sake dawo wannan
A gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Ba na yawo na yawo mai bataliya, kyauta Allah.
Damben da damben ɗaukar fansa ne, inda a tsawon lokaci ko tsawon shekaru.
La hawla fi shatin lahi, Dogon Ɗanladi. Allah ya isa wa iska wallahi. Wallahi. Yaƙi, yaƙi dole sai komanda. Wallahi Allah ya isa mai gida. Allah iska ba. Tau, Dogon Ɗanladi. Dogon Bahago Audu, ai tare, a biya makallata.
Tsawon sa'a 25 da taka wannan shahararren dambe, Babu wanda ya naushi kowa har yanzu.
Ko ka shaƙa. Wallahi.
Kowa ya fake gidansa.
A saki.
Kowa daga cikin su tsoron faɗuwa yake yi. An riƙa hannu an yi to ga dambe na dai.
A lokacin da aka riƙa hannu aka yi tare, amma gama bai gani ba. Hayya, fashi banna aiki, fashi banna aiki. Wallahi mun so fa daga gaban mu, mun so fa daga gaban mu. Gaishe ka.
Haƙarƙari, haƙarƙari da Dogon Ɗan Ladi yake yi a wannan dambe yana rage daɗin damben.
A sha ruwa.
Kuɗi mota dogo kamar za ya shige ɗaki.
Kamar za a wuce ƙuriya.
Wai kenan.
Haka kulawa na ce Jamus ɓata ƙasa, ga faɗa ga dambe kuma ga tashin hankali kamar Fir'auna.
Sosai.
Na ce ai faɗa ko a kwana bayan kanta. Na ce gurma da a sha kunu a shafa ga ciki, sauran kunu a sa a Sai ka faɗi.
Ina Alhaji Nura? Wani abu ne ba san ko an shirya ba ko ni dai ko wani sun gano yan uwa ne su. Bahagon Dila da Shaƙi. Ko su Italiya sun gano yan uwa ne.
Ina ina.
Ka ina ga soyayyen lissafi sun gano yan uwa ne su.
Ai idan mutum ya ci mutum sai ya aman gashi. Mutum
Mutum ya ina ga dai abun ya zo.
Kashe wani, kashe wani, kashe wani dan baga ba ne shaƙe. A gyara a biya makallata, a gyara a biya makallata. Dogon Dallaji na Gaza, Dogon Bahago Audu, targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare fada, Ubangiji Allah ya kata, amma kuma a tashi a kai. A duk lokacin da ka ce kana jiran bugu ka wahala. Sabon shekara, sabon dambe. Gaishe ka ɗan mutanen Goza na nesa za mu kai kallo. Dogon Dallaji na Goza.
Ga ɗan ɗan zakalkala.
Dogon Dallaji na Geza. Gaishe ka.
Ɗan zakalkala.
Yaƙi dole sai da komanda.
Da kai ɗan zakalkala.
Yaƙi dole sai da komanda, sakatare na sarkin yaƙi.
Wallahi wallahi bai Kana iya
Ciniki ya riga fada. Don ba lalle na Baraska yale maganin sirri ya ƙare ka dangana, wallahi ya ƙare. Na wata ya rage ko ba zan bayar ba. Eh, sai gobe ka dangana. To yale, to yale, wallahi magani sai gobe ya ƙare. To Bahago Audu, Dogon
Ga damben nan dai, ga damben nan dai.
Shatin lahi.
Eh?
A mamaya akwai bakon dan wasa yalo ko yalo. Mamaya an ce akwai bakon dan wasa, akwai dan wasa yalo. Ta ga damban nan, ga damban nan.
Kai.
Daga wani ta gaba ku ba ku biyar gano. Wallahi ba a mashi ba. Tau la hawla fi shatin lahi. Dogon Bahago Audu, Dogon Bahago Audu, Dogon Dan Ladi na Gaila. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare fado, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma ta sha kai. Wallahi Dogon Bahago Audu daga ɓangaren Jamus, Dogon Dan Ladi na Geza daga ɓangaren Gomana. Allah ya sa iska wannan noshi Amama Entertainment akwai bakon na wasa, wato mai suna Yalo ga da mana kura ne kwadai miliyan ce. Ya kai ne haka, ya kai ne haka, haka, haka da shika ba titi ba dada ba linga za a haɗu. Bara uba masu gudu su gudu. Wallahi da zuba ruwa ya ce haka ta kyauta Allah.
Ga damben nan dai ana zagaye na biyu. Ana cikin sama ta biyu.
Dogon ɗan Ladi na Geza, sai ka mata gwalayenka. Dogon Bahagon Audu garan mana, dogon Bahagon Audu, dogon Ladi na Geza, ai tare la haula bi tabillahi. Garan mana, dogon Ladi na Geza, dogon Bahagon Audu, garan mana. Allah ciwa, Allah Ubangiji ya ba mu rabon sa. Wannan nama dogon Bahagon Audu daga ɓangaren Jamus, wato dogon Ladi na Geza, an riga riga hannu gaishe ka mai nasara, ciniki ya riga faɗa don ma duniya na nesa zaburo kai kallo, na nesa zaburo kai kallo. To ya ne ai tare mana kana saki tsakanin Jamus ne da Gurmada. Kuda wallahi kuda babu ruwanku, kuda babu ruwanku. Ya ne dogon Bahagon Audu, dogon Ɗanladi na Geza, dogon Ɗanladi na Geza, dogon Bahagon Audu Argungu.
Ina ganin kila ko su je tsaron faɗa ya kai. Ba mai ganin injin faɗa ya kai raba su.
Sosai.
Kuma dan neman fansa ne.
Na gane kowa tsoron faɗa ya kai.
To haka haka, to wallahi sai an biya makallata, ko ka faɗi ko ka shaƙa da gudu cikin musa ya guda ya ne.
Kai kai.
Ta ga nan za a linde, ga nan za a linde, za a linde tsakanin dogon Ɗanladi na Geza da shiga dogon Bahagon Audu. Ga nan za a haɗu, za a haɗu, za a haɗu, za a haɗu. Ya ne dogon Ɗanladi, wallahi dogon Bahagon Audu sai ka yi da gaske, sai ka maɗa malayanka a hannu mana a biya makallata. Wallahi dogon Ɗanladi ba a gudu ka faɗi, dogon Bahagon Audu ba a gudun faɗuwa, rauni ake tsoro haka. Allah isa wa mai gida iska ba haka haka haka.
Ga damben nan dai ana wayon wayo.
Allah isa wa mai gida.
Wayon wayo ake yi a wannan ɗauki ba daɗi.
Domin na san waye baya sai da taba. Allah a biya makallata wala uba, wallahi gida ya shiru, gida ya shiru. Wala uba kowa aka kyamara babban dambe ne, wallahi babban dambe ne. Za a biya makallata a gidan damben dan Malikin wuta Argungu da ke nan cikin garin Ogere. Ga nan za a ba da hannu, za a riƙa ta a biya makallata. Fela babban wando ta rage tsawo ga damben da ina ganin za a ci, za a biya makallata a yi tare na wurin. Allah ya sa mai gida haka haka a sake haka.